Jama'a, barkanmu da lokaci. Sunana Khadija Rabi Indaba. Al'umma da dama ne suke gamuwa da lalurar karaya. Shin mecece karaya? Idan mutum ya samu karaya, ya ya kamata ya kula da lafiyarsa? Ku biyo mu domin ji daga bakin Dr. Kamal, ƙwararren likita a asibitin ƙashi na Dala, domin ba mu shawara akan yadda ya kamata a kula da karaya.
Ciwo ne na wani ɓangare na jiki wanda kuma yake haɗuwa da rabuwar ƙashi. So ma'ana dai ba wai iya ƙashin ba ne kawai karaya, duk inda kaga karaya to akwai naman wajen da wani ɓangare na fatan wajen da wasu jijiyoyi na wajen da suma abun ya shafe su. So kuma kusan a taƙaice wannan shine karaya. So kin yi tambaya akan kumburi na karaya. So kumburi abu ɗaya ne daga cikin abubuwa waɗanda karaya take bayyana, karaya take zuwa da su, wanda da farko abunda yawanci wanda ya karye zai ce maka shine ciwo mai tsanani, wanda duk wanda ya karye akwai wannan ciwo sosai da ake ji mai raɗaɗi, wanda kusan shine abun farko. Wani zai ce maka bayan ciwon nan sai kuma ya ji wani pop, sai ya ji wani ɗan ƙara, alamun ɓallewar ƙashi. Yadda ka san ka ɓalla wani ko itace ko wani abu, to zaka ji ƙarar abu ya karye. To shima ana iya samun mutum wanda ya karye zai iya jin wannan abun. Banda wannan ciwo ɗin da kumburi, sannan za a iya samun buɗewar fatan wajen ya ta zubar da jini. Banda wannan kuma za a iya samun kumburi, wajen zai iya kumbura sosai, wanda kumburin ya danganta, yana iya zama kumburi ɗan kaɗan ne, yana iya zama matsakaici, kuma yana iya zama kumburi da yawa. To kumburin nan yawanci idan nama da wasu jijiyoyi da suke kewaye da ƙashin suka bugu, to wannan buguwar tasu yawanci shi ke kawo kumburin. Ya zamanto jini baya gudana ya kai wa inda yake shi kuma gaba da wannan karayar. Misali, daga gwiwa zuwa idon sawu, idan jinin ya taru a daidai tsakiyar ƙafar har yayi ta taruwa, ya zamanto an samu pressure, tissue ɗin suka yi swelling, to zai iya ma tsaida gudanar jini, saboda pressure tayi yawan da ta ma toshe pipe jinin da suke wucewa. Kaman pipe ne ka riƙe a hannunka yana zubar da ruwa, iya dannawarka iya raguwar gudun jinin. Idan ka danne shi gaba ɗaya zai zamanto jinin ma baya, ruwan baya gudana. To haka ne shima idan pressure tayi yawa zai hana jinin gudana, sai ya zamanto ɓangaren da yake ƙasa da wannan karayar ƙila jinin ma baya kaiwa, wanda ake ce masa compartment syndrome, zai iya kaiwa ga rasa wannan ƙafar gaba ɗaya. Wannan gaɓar, okay to.
Na'am. Daga ƙarshe, wane shawara zaka ba mutane, ko kuma akwai kira da kuke cewa idan mutum ya karye kar ya je gurin masu maganin gargajiya? Shin in mutum ya je gun masu maganin gargajiya akwai wata illa ne a lafiyance?
Wato ita karaya, ilimi da cigaban ilimi ya nuna cewa akwai hanyoyin da ake bi domin magance ta, wanda ba wai shaci faɗa ba ne, ba canki canka ba ne, ilimi ne da bincike ya tabbatar da haka yau da gobe. So idan akwai hanyoyi da ake maganin karaya ta wannan hanyoyi na ilimi, to kin ga ai ba za ka haɗa su da hanyoyin da ake bi na canki canka ba ko dan na gada da sauransu. Yadda ka gaji abu, idan ba shi da tushe, ba shi da babu logic a ciki, ba zai making sense ba, kuma yana bada illoli, to kin ga ai mu ba za mu goyi bayan wannan ba.